Warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ali Kanu Ɗorayi Comedians. Kuma ina son ne magana ne akan abu biyu zuwa uku. Na farko, akan rasuwar yayanmu kuma mai gidanmu, Darakta Aminu S. Bono. Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Sannan kuma ina son mutane su fahimci cewar duk lokacin da aka ce mamaci mutum ya mutu, abu biyu yake da buƙata a gaggauta yi masa. Na farko shine addu'a, kuma mu muna kyautata wa darakta mai gidanmu wanmu addu'a ya samu, saboda in dai ka je gun da aka yi jana'izarsa, daga al'ummar da suka halarci wannan jana'izar za ka san cewa lalle muna kyautata masa da to alhamdulillah. Sai kuma abu na biyu shine bashi. Duk inda mamaci ya mutu, ana so a yi gaggawa biya masa bashi. To alhamdulillah, mun gode, mun ji daɗi abin da Aisha Humaira ta fito ta faɗa kuma ta ce za ta yi, mun ji daɗi, shine magana biyan bashinsa. Ta ɗau nauyi kuma ta ce duk wanda yake bin darakta marigayi Aminu S. Bono bashi, in dai bai fi ƙarfinta ba, za ta biya. To wannan magana da ta faɗa ne nake ganin comment ko kuma nake ganin posting wasu mutanen suke challenging ko kuma suke gaya mata magana, wai sai bayan mutum ya mutu sannan za ta yi abu, ita da ba ta ƙaunar mutane, ba ta son mutane, ba ta son 'yan jiharsa ko ba ta son 'yan garinsa. To duk wannan ba abu ne wanda za ka halakanta shi da maganar wannan ba. Ita maganar siyasa ture ta ake idan mutum ya yi abin alkhairi. In mutum ya yi abin alkhairi, kana son sa ba ka son sa, jam'iyyar kuɗe ko ba jam'iyyar kuɗe ba, ka fito ka faɗa yayi sabida Allah yi, ba sabida siyasa yi ba. To ya kamata a ce mu cire maganar siyasa akan abin da Aisha Humaira ta yi, a gode mata, a mu ji daɗi mu ɗan uwan Aminu da kuma yaransa da kuma ƙannansa. Mu mun gode, saboda ni na zauna da ƙannan Aminu. Ɗaya daga cikin ƙannan marigayi Aminu S. Bono, a wannan Abubakar S. Fulani, abokina ne, aminina ne. Kuma tunda da ni da Abubakar kanin marigayi tare muka je makabarta kuma muka zauna, suke magana cewa sun ji daɗi abin da Humaira ta yi na wannan biya mai bashi na ta yi, sun gode. To kaga mutane ya kamata a ce mu cire wannan dangantaka ku ce da Humaira, kana son ta ba ka son ta, wannan tsakanin ku ne. Mu dai abin da ta yi ta gode, kuma muna kira da masu irin hali irin nata, ko da a ce ba ka son mutum ko ba ka tare da shi ko ba ka tare da wai 'yan jihar ko wani abu, idan ya yi abin alkhairi ka gode masa, saboda wani ma ya gani shi ma ya yi irin wannan abu. To maganar siyasa a cire ta, cire ta. Duk abin da Humaira ta yi, ta yi, mun gode. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Mu dole mu gode mata saboda ta sauke mai wani nauyi wanda mai nauyi, wanda kuma a ranar lahira dole ne ana buƙata a sauke wa duk mamaci wannan nauyi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ta, Allah Ubangiji ya ƙara wa dukiyarta albarka. Mun gode, mun gode, mun gode. Shi kuma da ya mutu, Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Kuma iyayenmu ma da suka mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Da kanina ku na Ali Kanu Ɗorayi Comedians, na gode.